Kare mu shiga.
Duk rudin da kuke ji da hayanar da kuke ji wasu suna yi, duk kuwa ce bayan hari. Tabbas ya tabbata cikin Sahih Muslim, Annabi sallallahu alaihi ya ce ma wani mutum, inna abi wa abaka finnar, babana da babanka suna cikin wuta. Ya kuma ce na roki Ubangiji na in neman ma mahaifiyata gafara, ya hana ni, amma da na neme shi in kai mata ziyara ya bani dama.
Mu karanto ma hadisai sannan mu gama da zagi da ƙwaryar zagi. Mu biyo baya da ƙwaryar zagi. In an ka tambaye mu ce gashi har manyan mu suna yi, Sayyidina Abubakar ya bata. Na fatar kun fahimta. Kuma ɓaci har mai gidan Sayyidina Abubakar yana yi. Fiyayyen halitta duka duniya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har da shi yana zagawa in halin zagi ya kama. A kurbatsa a ce in kawo hujja. Har manzon Allah yana zagi.
Kamar yadda tsananin farin ciki da tsananin hushi yake sa mutum ya faɗi abu, to haka Umar ya gane tsananin ciwo ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi maganar da ba ita ke nufi ba, don mutum ne kamar kowa. To wannan maganar Umar ya gane kai tsaye ba ita Annabi ke nufi ba, don ta saba ma dukkan ka'idodin shari'a musulunci.
Na ƙalubalanci 'yan shi'a garin nan, na ce musu duk ƙur'ani babu wata aya da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce abu Ahlul Baiti. Kuma yana ƙalubalantar su daga bangon ƙur'ani zuwa bango su kawo. Ba sun zo sun cika mutane da rigima ba da sunan ƙaunan Ahlul Baiti. Da bin Ahlul Baiti usul ne daga cikin usulul din da Allah ya kawo aya a ƙur'ani ya ce a bi su. Amma za ka ga sahabbai da ya haɗa almuhajiruna wal ansar.
Kun fahimta? Amma batun a ce wai ko zo duniya uban Kasimu ya roko, wannan wallahi cayan banza ne, magana banza ce, magana 'yan sanda, ba magana ba ce wadda aka ɗaura ta akan Alƙur'ani da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko gaji an ce wai ai duniya don Annabi Muhammadu, wannan duk yana cikin cayan banza, duk asatirul awwalina na tatsuniyoyi ne a ce wai an yi duniya don Annabi.
Na full time wanda mutum bai da aiki daman sai karantar da musulunci da wa'azi. Waɗanda suka yi fice a cikin al'umma, gaskiya ba na goyon bayan a riƙa ba su political appointment na siyasa, don cutar da musulunci ake yi. Idan kana yi wa mai mulki nasiha yana jinka a matsayin akara makalla, ran da ya baka commissioner ko advisor ko director ko kaza ko kaza, daga ranar ka zama yaransa. Idan shek yake cewa ya imam, sai ya juya ce maka garbati garbati, haka zai maka. Saboda me? Yanzu kai yaronsa ne.
Akwai inda yake magana cewa Muslim ya rawaito har da ba da lamba, to sai kawo gurin. Sannan yayi da awar fitowar zuriyar manzon Allah daga tsatso wanda suke maras kyau. Wannan wai shine abin da malamai suke so a yi. Sannan kuma ya faɗi magana zuwa ɗaurin auren na Khadija, ya ce da Annabi a gurin. To kaga yana da kyau a wannan hadisi, duk da ba mu zo magana kan tabbatuwar hadisin ba, amma ya fito mana da inda wannan magana take a cikin wannan hadisi. Assalamu alaikum.
Yanzu za mu ba da abin magana ga Malam Abdul Jabbar, zai yi minti 10 don ba da amsa akan waɗannan tambayoyi.
Abu ne mai sauƙi, takiki ne na ko ji ko na ma'ana biyu ba. Aka ce fihi ta'aridun, taƙila duk wanda ya san Arabiya san ta'arid, ana kiransa jirwaye da kamar wanka. Shine kuma duk a sauran nata suna jirwaye da kaza, ban ce sun ce ƙarara kaza ba. Kuma an kalli abin za a ga ya bayu ga wannan. Na ɗaya kenan. Na biyu, shi yake ganin watakila mummunan abu ne na faɗa da ɓata auren ma'aiki. An samu babban malami a ƙasar nan, kowa ya ji shi ya ce sai ne an sha ɗin. Ya kamata mu zauna tare da shi a nan. Ni korewa ne, kowa ya ji babban malami a malaman garin nan da ya ce an sha ɗin sai ne, amma ban gan shi an kira ba. Ni korewa ne. Ni ce to me dan an sha? Duwa ce a lokaci, ba komai dan an sha, muna da kasa. Kamar da banga malamin da ya ce Annabi na sumbantar gaban yara, sadda ni korewa ne, ya ce su ma su ne, ya kamata in gan shi ana. Ni korewa ne, Shi tabbatar waye. Haka ni a gani na su dinga tahqiqin su ji me aka ce. Akwai bambanci tsakanin ta'arif da tahqiq, jirwaye da kamar wanka. To baka ce an ce ba, balle mu ce nuna mun ta kai an yi jirwaye. Kuma ina maimaitawa, a girmama musulunci, a girmama ma'aikin Allah, a girmama mawdu'an nan, a sake sa rane ku ko waɗannan ko wasu, a sake tattauna su sosai domin me? Don al'umma ake. Kuma a yi wa Allah, duk zaman da za a yi na gaba a bar shi layi, kar mu yi rikodin, mu bar jama'a suke ji suke ganin me ke faruwa, saboda ba annabi ba namu ba ne iyana, na duk musulmi. Ina roƙon alƙawarin farko, duk zaman da za a kuma shiryawa a koma kansa, a sa layi inda hali yadda suka zo da tsare-tsaren su sun san me za a yi. Ga shi duk mun gani alamu ya nuna suna ta daddannawa, ni ma in sani. Shine cikakken adalci, an yi balance, sun san me za a tauna, ni ma na san me za a tauna a gayar lokaci, don in san yadda zan taƙaice jawabi na in ba da shi a iya lokacin da aka ban. Amma rashin yi min wannan ya sa ban wannan shiri ba. Kuma duk da haka dai alhamdulillah, ga masu hankali maganganun da na kawo da suka fi waɗanda duk suka kawo muni ba su musa su. Daga ciki ma'aiki ya yi wannan tsaraici. Ibn Hajar gashi, maimakon ya goge magana sai ya ƙara mata muni. Wannan shi ya sa ni tsana su. Ya kamata a ce wani a ciki ya ce ina take nuna. Ga yadda ya ce rawar Ɗabarani fi Sagir wal Kabir, kuma ga Sagir da Kabir ɗin ciro su, za a gaba haka lafazin yake ba. Min ɗariƙi Ummi Asimin imra'ati Utba ibn Farqad, shi ma babu shi, bogi ne, an ƙirƙire shi dan a ɓata annabi ne. Faqala akhazani shara ala ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, warin ƙashi ya same ni a zamanin annabi. Fa amarani, ya umarni ni, fa tajarratu, na zigidir. Fa wada yadahu ala badani wa zahri, ya dora hannunsa akan ciki na daga dan bayana. Ya taƙaice kalmar waje ala yamsahu, ya dinga shafa ni. To a ainihin lafazin da ya amfani da shi na Sagir ne, amma ga Sagir din za a ga ya cire ɗora riga akan, ya ce fa shakautu ilaihi zalika fa amarani an atajarrada fa tajarratu waqa'tu bayna yadayhi wa alqaitu thawbi ala farji. Haka lafazin yake, amma Ibn Hajar ya cire alqaitu thawbi ala farji dan ya daɗa ɓata ƙara abun muni. Irin wannan suna tara da yawa na ce mu tashi tsaye. Shi riwayar tana cewa ya ɗora riga akan gabana. Ibn Hajar sai ya cire wannan, ya ce ya sani ne tsirara, ya cire magana ɗora riga akan gaba, ya cire ta. Gashi kuma a Sagir ɗin da Kabir ɗin duk gasu, wanda in za a duba don a tabbata ba ɓata su nake ba, ba faɗa nake da malamai ba, kare ma'aikin Allah nake. Za a ga inda ya ce ya ciro, gashi dai Tabarani fi Sagir wal Kabir gasu, za a ga ba wani duk sun faɗi cewa ɗaya ya ce akwai mafi muni cewa annabi ne ya kare mai gaban da hannu. Akwai ta ana ya kare gabana da hannunsa, ya dinga shafa ni da hannunsa. Na ga duk tafi waɗancan muni, wanda kuma suna nan rututu ga su, kuma duk sun inganta su. Kuma wannan Utbatu bin Farqad ma ba a yi shi ba gaba ɗaya, ba a yi shi ba. Sun ƙirƙiri cewa ya halarci yaƙin Azerbaijan, amma na yi taƙiƙi, in mun zauna da su zan tabbatar ko Azerbaijan ɗin bai je ba, kuma ba a ma yi shi ba. An ƙirƙire shi ne don a ɓata ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ga Ibn Hajar abin da ya ga littattafan kuma da ya ciro, babu wannan abin, shi ya ƙara wa abin muni. Kuma na kawo misalai da yawa irin wannan, kamar nasabta annabi ɗan Dauda Haitu, akan tabbatar da dabdalar Haitun nan gata tarjamar Haitu, sai da ya ƙirƙiri littafi da babu, ya ƙirƙiri isnadi da babu, ya ƙaga wa jikan ma'aikin Allah Ali Zainul Abidina cewa shi ya faɗa. Kuma inda malamin da yake da sha'awar mu tauna ta gata, dan dai ya tabbatar ɗan daudu na shiga gidan ma'aiki su hau kan gadansa. Tun ana cewa ruwaya gun matansa suke zuwa, har Ibn Hibban ya rawaito gun annabin kansa suke zuwa. Kuma suna nan, su ne na zo da su dan me musan matsalar take gaban mu, mu tashi mu ceci addinin mu. Au 10 ne? Ana ce nake mai biyar din ne.
To, haka wannan gashi a ciki za a gani. Sannan abin da ya shafi wannan magana da ya yi ta da su kawo ta Bukhari kan ma'aiki sallallahu alaihi ya shiga wannan ɗaki ya jona isnadi na bogi, wanda dalilin irin wannan jone-jonen bogin da na ɗauko misalai hadisai 11 na bogi na Ibrahim ɗin Ɗahman da dukkan su ɓata ma'aiki, saboda malaman hadisi ne su tauna su akan wannan. Algaya ta zo da wani zance da sun san irin wannan bogin a cikin littafin, suka ƙirƙiri cewa irin wannan jona da Buhari yake ɓoye rawi yana yi ne saboda ya duna bi haza sani a haɗa'in rawi ala ta'rifi bi halin ruwati bi haisu la tadlis alaihim ala ayyi wajhin kan. Yayi larabcin bogi shi ma, wanda na san da nan wanda zai kare ne mun bayanin me ma'anar wannan irin wannan isnadai na bogi a Buhari masu yawa. Ya ce Buhari bai jajjona su don wani dalili ba illa dan sai wannan larabci, wanda irin waɗannan hadisai suna nan ƙazamai ne rutu.
Zan faɗi wannan maganan rana na farko alal hawa, rana na farko yau na fara faɗin abin da zan faɗi yanzu a duniya. Wata rana wani babba wanda yake shine mataimakin shugaban Rabitatul Alamil Islami na duniya gaba ɗaya ya zo taro a Nigeria. A kaddara ta sa ina cikin ɗaiɗaikun mutane wanda aka zaɓo, ba su kai mutum 10 ba, domin tattaunawa da shi a cikin wato akan matsalolin addini da yadda za a fuskanci manyan matsalolin. Tun da ya zauna yana magana, gaba ɗaya matsalan addini a wajen shine Shi'a da sufaye. Ya za a yi a ƙalubalanci Shi'a da sufaye? Shi bai san ni wane ne ba. Na zo a matsayin limami daga babban masallacin ƙasa na Nigeria. Na ce masa ina ganin wannan ba shi ne abin da ya kamata ya mai da hankali a kai ba. Na nuna masa wasu abubuwa wanda nake ganin su ne a ganina ya kamata a matsayinmu na al'ummar musulmi mu mayar da hankali a kai. Amsan da ya bani shine su ba matsalansu ba kenan. Su matsalansu shine mandate ɗinsu shine yaƙan Shi'a da yaƙan sufaye. Saboda ba sun zo ne don maganan yaɗa musulunci ko kira zuwa ga addinin musulunci ko a musuluntar da wanda ba su musulunta. Muna da maguzawa wanda ba masu da addini kwata-kwata.
Saboda shi, professor, Da musulmai.
Akramakallah.
Du girma da buwayar kamanzan Allah wai bata ishe su ba, dumar ta ba da haske da halayya irin naka bai masu ba, komai nisan jifa ƙasa zai dawo, wai ko ba haka ba kowa ya ga balbela da faranta ya ganta hassada bai mata ba. Wallahi bai mata ba tafiyar da ba ta manzan Allah wai lawo jalla kare mu shiga.